Kuma an san cewa Shehu Tijjani ya yi ɗariƙu daban-daban masu yawa. Ga wani adadi an ce Shehu Tijjani ya yi ɗariƙu sun yi 40 kafin Allah ya bashi ɗariƙar Tijjaniya. Sannan an ce akwai lokacin da ya yi ɗariƙa biyar lokaci guda, duk ya haɗa su, ya anshi ɗariƙun waliyai biyar, duk yana yin su zama guda. To kuma duk yana yin su kuma da, amma dai duk yana yin su ɗin, amma yana yi, amma dai duk bai jin ya samu abin da ya kaso ya kai gare shi. Shi yasa duk ɗariƙar da ya riƙa yana yi, bai taɓa yadda ya tarbiyya cikin ko guda daga cikinsu ba. Illa dai kawai an shi azkarin ya ta yi, amma dai ya zo ya tarbiyya cikin ɗariƙar nan har ya ce ya samu ya yi wusuli da halarar wannan waliyin, to bai taɓa yin haka nan ba. Sai dai in ya riƙa kuma duk manyan waliyan daga Shehu Tijjani an shi ɗariƙar su, nan take shi mai shi waliyin zai ce ma shehu, nan take zai ce ma Shehu Tijjani ya zo zam, akwai wanda ma ce Tijjani ya zo zai sa shi halwa, nan take cikin kwana 3 zai gama tarbiyya ta kuma ya bashi komi da komi na ɗariƙar nan tashi. Shehu Tijjani ce ina har yanzu dai, saboda mi yana ya san cewa akwai gurin abin da ya so ya kai gare shi bai kai gare shi ba. To sai daga ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai zuhuri, sannan ya bashi ɗariƙar nan, ya ce to daga yanzu kam shikenan gurin ka ya cika, baka da kowane shehi yanzu, duk shehan nan gaba ɗaya shikenan yanzu kowa yanzu baka da alaƙa da shi da kowa in ba ni ba. Duk abin da kaka buƙata gare ni zaka samu ne, kuma duk abin da zan baka ni zan baka shi da kaina. Kaga saboda haka ashe babu wata sauran alaƙa da kowane wali cikin ɗariƙar Tijjani, daga manzon Allah direct sai Shehu Tijjani. To shi yasa ita zama cikamakin ɗariƙun gaba ɗaya. Ya zama in ka same ta babu magana ka koma wajen wani wali bai ɗau wani abu, babu magana ka koma shiga wata ɗariƙa don samun wani abu. Saboda duk hanyar da aka bi wadda ta fi kowace kusa da manzon Allah ita ɗariƙar Tijjaniya. To in ka same ta, to ya za a yi kuma za ka bi wata mai nisa kuma? Kaga babu fa'ida kenan. Shi yasa dole cikin ta ɗaya aka tsaya, da ka kai ta ka kai ga ƙarshen abin da aka gudu, ƙarshen abin da aka biɗa wajen saduwa da Allah da manzo Allah. To shikenan in ka shige ta sai a tsaya nan gare ta.